Ƙasar Isra'ila ƙarƙashin jagorancin shugaba Benjamin Netanyahu ta ayyana tsunduma yaƙi da Hakan kuwa fa ya biyo baya ne sakamakon afkawar da dakarun sojojin Siriya suka yi wa 'yan ƙabilar Druze, ma'ana ma'abota marasa rinjaye a cikin yankin na Siriya, wanda sun kasance mazauna a yankin da ya kasance kudanci ne na Siriya.
mahukuntan Siriya.
Su wane ne Druze kuma me alaƙarsu da ƙasar Isra'ila? 'Yan Druze dai sun kasance asalinsu tun a ƙarni na 11 sun kasance musulmai 'yan ɗariƙar Shi'a, wato Shi'at Ismaili ake ce musu a wannan lokaci. To sai dai daga baya, bayan tafiya ta yi tafiya, sun juya inda addinin nasu ya samu ci gaba, suka koma masu zaman kansu, inda a halin yanzu ma hatta rukunan musulunci guda biyar addinin nasu bai amince da su ba, inda ta wani ɓangaren ma addinin nasu ya fi kama da Yahudancin Ibrahimiyya wanda 'yan ƙasar Isra'ila suke rayuwa a kansa. Alhakim bin Amrillah ya kasance shine wanda ya samar da wannan addini na Druze, kuma ya kasance ya mulki ƙasar Egypt a ƙarshen ƙarni na tara, wato shekarar 996, wanda ya kasance duk wani ɗan addinin Druze ya yi imani da cewa Alhakim bin Amrillah ya kasance Ubangiji ne wanda ya zo musu a siffan mutane. A ta wani ɓangaren guda kuma, 'yan addinin Druze suna da alaƙa wadda ta kasance ta gurin zama da asalin 'yan Shi'a da suke Iraki, da kuma wani ɓangare na mutanen Turkiyya, da kuma wani ɓangare na ƙasar Armenia, wanda ya kasance duk sashi ne na mazauna ƙasar na Druze. To sai dai a zahirin mazauni gurin zaman su ya kasance kudancin ƙasar Siriya a halin yanzu. An samu wani ɓarkewar wani rikici a kudancin ƙasar Siriya wanda ya tilasta gwamnatin Aljolani tura sojojin gwamnatinsa zuwa kudancin na Siriya, inda 'yan ƙabilar Druze suke kashe waɗanda suka kasance 'yan ɗariƙar Sunni na ƙasar Siriya. To zuwan sojojin na ƙasar Siriya ke da wuya, sai suka kama babban malamin addinin 'yan addinin Druze, inda suka aske mai gemunsa, suka yi mai bidiyo kafin daga baya su sheƙe shi. Wani dalili ne ya sanya 'yan Druze mazauna ƙasar Isra'ila da kuma 'yan ƙasar Amurka suka fara gabatar da wata babbar zanga-zanga akan wajibi ne sai ƙasar Isra'ila ta dakatar da kisansu da yake faruwa a yankin ƙasar Siriya, da kuma dakatar da gwamnatin shugaba Al-Shara wato Jolani daga yi musu kisan ƙare dangi. Wani dalili ne fa sanya ƙasar Isra'ila ta yi ƙarfin gargaɗi ga mahukuntan ƙasar Siriya akan wajibi ne su janye daga farmakin da suke kaiwa al'ummar Druze. Sai dai kuma tun a jiya ne ƙasar ta Isra'ila ta fara kai wasu manyan hare-hare a cikin faɗin ƙasar ta Siriya, inda ta lalata babban headquarters tsaro ta ƙasar Siriya, sannan ta kai mummunan farmaki akan barikin sojojin ƙasar Siriya, kafin daga baya kuma ta ayyana kai wani sabon farmakin akan Presidential Palace, ma'ana. To sai dai daga baya shugaba ƙasar Trump na America ya ayyana cewa ya shiga tsakanin rikicin tsakanin Isra'ila da Syria, inda Marco Rubio, ministan cikin gidan America, ya ayyana cewa wajibi ne sojojin Syria su janye daga yankin na al'ummar Druze matuƙar suna so a tsagaita wuta tsakaninsu da Isra'ila, inda a jiya wasu bidiyoyi suka tabbatar da cewa al'ummar fa na ƙasar Syria mahukuntan sun fara janyewa, inda aka hango motocinsu suna dawowa suna ficewa daga cikin yankin baki ɗaya. To sai dai kawo yanzu 'yan yankin na Druze, ƙabilar Druze, suna mai ci gaba da murna da farin ciki na ganin cewa su suka yi nasara a cikin wannan yaƙi, inda izuwa yanzu ma suka fara kafa tutocin ƙasar Isra'ila a cikin yankunan nasu. To sai dai tun a jiya fa shugaban ƙasar Turkiyya wato Recep Tayyip Erdogan ya ayyana cewa ya yi condemning ɗin hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai a ƙasar Syria, inda ya ce abu ne wanda ya saɓa wa doka da ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa. Sai dai a ɓangare guda ma ƙasar Qatar da ta kasance makociya ga ƙasar, ita ma ta fito ta yi Allah wadai ga hare-haren ƙasar ta Isra'ila a yankunan na ƙasar Syria. Zuwa yanzu dai babu abin da ya kasance ga shugaba Jolani wato Alshara na ƙasar Syria face ya ayyana janyewar sojojinsa domin kawo ƙarshen sato kasa katsin da ke wakana tsakaninsa da ƙasar Isra'ila a harin da ya biyo baya-bayan nan. Kawo yanzu dai tuni 'yan hana ruwa gudu daga ƙungiyoyin ƙasashen Turawa da kuma ƙasashen waje sun fara ayyana cewa wajibi ne a raba ƙasar Siriya har kaso 5 domin tabbatar da cewa an yi wa al'ummar Druze adalci, domin ganin cewa an fitar musu da yankinsu mai cin gashin kansa, wanda hakan zai kare su daga aniyar fadawa rikicin ganin cewar an karar da su daga ƙungiyoyin addinai masu riƙe da makamai da kuma ƙungiyoyin da kuma gwamnatin ƙasar Siriya ta Aljulani. Allah ya samu dace. Sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter.